Nawa yanzu aka kama hari? In yanzu an ka hari kilomita 7 ne ko 8 ne da Yamai. Kan daji da tsakaninta da Yamai kilomita nawa ne? In yayi yawa kilomita 10 da kan daji da Yamai. In yayi yawa kilomita 10. Ku duba wannan iko Allah. Kun taɓa jin zamanin Muhammadu Iso ko zamanin Bazo an kawo hari kilomita 100, kilomita 100 da Yamai, kilomita 200 da Yamai? Babu fa. To yau gashi kuna gani. Yau gashi dai an aski, an yi tsaka kai aski ya iso gaban goshi. An yi tsaka kai aski ya iso gaban goshi. Amma kai mai Qur'ani ka je kwantar da hankalinka, abu ya maka ciwo yadda duk ya mana ciwo gaba ɗaya. Mu ciwon mu da Cani ya zo ba mu da zato, ba mu da tsammani. In dai mun san ana kudeta a cece ku ce ko mutum ya kasa riƙon ƙasa, Bazoum babu abin da ya kasa masa. Radda ya dawo da premier tournée kinsa da ya zo ya inauguré hanyoyin motoci, hanyoyi na évolution Niger, hanyoyi da za su shigo daga Niger ina ne ina, duk wannan aikin gaba ɗaya zuwa tsaye yake. Wannan sakaran kuɗin da ya zo ma yanzu ya zo, kuɗin da suka zo suka samu na budget ma sun zo sun dawo da shi a ƙasa. Plus de 4000 milliards sun dawo da shi, combien de milliards? Plus de un et demi. Sun dawo da shi cikin kashi uku nan sun dawo da shi kashi ɗaya. To na sauran ya shiga. Dama abin da ya kawo su kenan. Kai kana nan kana riƙe da Qur'ani kana wahala, kana roƙon Allah, kana wahala, kana son ƙasa ta gyaru. Su suna nan sun zo su hata, sun zo cika aljihunsa. Duk wanda ka ganin wani burkumi ne yana cikin wani kaki na yana tubu da wani katon wayan shi da wani wane ne, yana daddaure ciki da balati da sauransu. Kuɗi swata ya zo yi. Sata ne ya zo ya kai, kana can kana ta wahala. Ka roƙi Allah, Allah wanda ya saka aljanna, Allah ya baka abin da zaka ci da iyalinka. Kawai ka yi tabbatun waɗannan munafikan da su waɗanda aka kama da shi wanda yake nan duka gaba ɗayan su in ka bi su da Qur'ani, Qur'ani zai gwada maka cewa wani shi gaskiya daga cikin su. Amma bari ba su talon su aso Tinubu Qur'ani, bar su, ba su da komai, ba su da laifi. Ku kuka sha ma kanku, ku kuka yarda da wannan. Da lokacin da shi wannan yi wannan abun nan duk mutane ba su yarda da wannan ba. Kuma sauran cirarri wanda ba su da aikin yi, wanda suke ganin ba ɗan jihar su ne ba, wanda suke ganin bai kyautata musu ba, su suke son a yi wannan. Amma duniya ta san shi ne ya mérité, duniya ta san shi ne a bisa iko, duniya ta san ya kamata da wannan fullu mamma, to a bar shi ya ƙara mandat mana. Ya yi cece kuce da wani, babu. Ya zo ya kasa, babu. Ya ɗebi maƙudan kuɗi ya sai makamai ya ba su, su kawai ikon nan suke son zo su sata kuɗi. Wannan kuɗin da ake sayan makamai su sun kamata su zo su sace wannan kuɗin, kuwa shi kuɗi shi gina gida, shi kai iyalin shi Dubai, shi kai su Makka. Ba haka suka yi ba. Yanzu ka san shi Cani, ka san inda iyalin shi kai, kana nan ka ɗaga Qur'ani a kansu. Ka san inda iyalin su, iyalin sa gaba ɗaya can suna Dubai. Ka je ka ga gidan da ya gina a Dubai, ya ce shi ba ɓarawo ba ne. Ka je ka ga gidan da ya gina a Dubai, gidan da yake ciki a Dubai, in ka gan shi nan akwai irin shi a Yamai? Gidan da iyalin suke ciki kuma nashi ne na kansa. To ka gani ba? To saboda haka abin da ake gaya muku duka gaba ɗaya, duk wani kore mu abin da ya muna ciwo ba sata su, ni sata bata dame ni ba. In sun ga dama duk su sace uranium Niger da su pétrole Niger su saida. Mai babban problème su bar mu zauna lafiya. Su bar mu, mu masu nema ne, mu da kake ji na gayan ka, mu 'yan Tawa ne, mu za mu je mu nemo fa. Mu nema muka maka mu Niger, ba mu aiki da abin da Niger. Ba mu aiki da shi. Ba a ba uwata, ba a ba ubana, ba a ba yayana, ba a ba kowa na kuɗi. Ban taɓa cin dalar Niger ba. Amma zan je in nema in kai ma 'yan uwata ko in kira su in tura musu su je su ce wannan su, su yi awon su, su yi komai, su rinka ci da kansu. Mu wannan shine aikin mu. Akasarin mu cikin kashi 100, kashi 90 mu 'yan Tawa mu haka ne, za mu je mu nemo ne. Duk wanda kuma ka gani da arziki a Niger, da an ce ka ɗan Tawa, daga waje nemo abinsa. Cikin kashi 100, kashi 80 daga waje suka zo suka kawo kuɗin su. Suka zo suka investissement a Niger, suka buɗe shaguna, suka buɗe gida, suka yi gidajen haya, suka yi wane ne, suka kasuwanci su. Ba sa harka da gwamnati. Ka gane kenan ko? To saboda haka gwamnati mu muna son ta zauna lafiya, ta bar 'yan uwan mu zauna lafiya, mu samu hanyar shiga da hita ta ishe mu. Babu abin da muke so. Wanda yake harkar zaman gwamnati, jihar da ta harka da gwamnati ta zamna ta harka da gwamnati, mu ba harka da gwamnati ba. Dan gwamnatin Niger ba ta da unhwani gare mu, daga ta soja shekara 63 nan da aka yi, me ta unhwana muna? Babu abin da ta unhwana muna. Babu abin da mu gwamnati ta unhwana muna. Mu 'yan jihar ta mu kan ba, mu ne gwamnati ta unhwana muna. Lalle sai asibitoci wanda suke zuwa asibitin, wanda ba su da lafiya din, suna zuwa asibitin. Mu Allah ma ya ba mu lafiya, ma muna da ita, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah. Ban taɓa kwanta asibiti ba da rayuwata ta duniya. Shekara 53 gare ni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Na yi ma Allah godiya. Na yi ma Allah godiya. To saboda haka abin da muke son mu gaya muku shine wannan kawai. Wannan abin da nake so gaya maka, Qur'ani da ka ɗaga gaskiya ba wurin da ya kamata ka ɗaga shi, ka ɗaga ma mutum biyun nan shi. Ka ce wanda ya zalunci wannan ƙasa ta shiga wannan matsayi, Qur'ani ya ci shi. Ko Bazoum ne ma Qur'ani ya ci shi. Ko Cani ne ma Qur'ani ya ci shi. Dan ni masoyi siyasa ne.
Tunda Bazoum, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ina son siyasa, kuma ban ga education, ban ga laihin shi ba. Ko da yake ni ba ni aka siyasa, amma ban ga laihin Bazoum. Mai laihi wanda ya kawo abin da babu, wanda ya kawo hitina, shine mai laihi. Ni personnellement gare ni, Tchiani ne mai laifi. To amma kai da kake da Qur'ani, Allah Ubangiji ya sa kana riƙe da mai tsarki, mai makata, mai yauni, to ka ɗora shi akan dukkan wanda yake na laifi. Ka ɗora masa mai makatan nan, ka ɗora masa ita ta haushi, ya kwashi mai makata, ya kwashi mai yauni, ko wane ne. Shine la yamassahu illa al-mudahharun, babu mai taɓa ka sai mai tsarki, Qur'anul Karim. To abin da muke so, ka ɗora shi tsakanin Bazoum da Tchiani. Allah ya sa inda ka ɗora shi nan ya dawo tsakanin mutum biyun nan. Duk wanda ya ci amana ƙasa bai da gaskiya, Qur'ani ne ya bi shi. To haka muke so, kuma haka ne daga yau duk wanda ya ce amin. Qur'anin nan ya hau mutum biyun nan wanda bai da gaskiya cikin Nijar, wanda ya kawo mana masifan nan, wanda yake shine mafarin ta, shine ya sa ta, shi yasa aka yi, ko kuma shi ne ya daidaita dai, ko shi ɗauki laihinsa na Qur'anin nan ya kama shi ya ci shi. Ka ɗebe shi daga wancan bayan Allah. Wancan bayan Allah masu hankali ne ai, me suka yi maka su? Yanzu ga Alassane Ouattara da ake nana zagi, ba mai hankali ba ne. Sojojin Côte d'Ivoire suka ce non, nous sommes pas dans les bêtises. Nous, on veut que nos pays avancent. Ça veut dire quoi? Tous ceux qui ont fait ça, ils n'ont pas réussi. Voilà, le Mali, ils n'ont pas réussi. Plus de 70% aujourd'hui, c'est sous la main des terroristes. Burkina Faso, plus que 61% sous la main des terroristes. Voilà la Guinée là-bas qui ne vaut rien pour le moment. Ah, la Guinée, il a l'argent. Ah, la Guinée, ils ont des pétrole. Ah, la Guinée, ils ont de manganèse. Oh, la Guinée, ils ont de cuivre. Oh, la Guinée, ils ont de pétrole. Oh, ils ont de richesses. Depuis le temps de Sékou Touré. Yau ka je ka ga Guinée, me take ne? Me take ne Guinée? Banda kura a cikin garin. Kawai duk garin da ya ce, ƙasar da ta ce za ta iya ta wani abu wanda bai da unhwani ta zo, sai duk wanda zai ci ya kori mahaluki da ya zo garinsa, a hana ma mutum ruwa a Nijar. Personnalité, Bature wanda ya rene ku, ya koya muku tarbiyya, ya gwada muku yadda ake rubutu, ya gwada muku yadda ake magana da Faransanci, ya renar da ku, ya taimaka muku, ya biya muku ma'aikata daga shekaru da shekaru. Biyan sirke sun ɗibi arzikin Nijar, sun ɗiba. Da an bar mu wannan arzikin, ya za mu yi da shi? Za ka iya, to yanzu gashi dai an bar mu. Mutum ya ɗauki kwasa da diga ya je ya nemi uranium, ya shiga wannan ramin mai kilomita 200, ya tafi ƙasa ya je ya nemi wannan uranium, a zo kwando a kan sai ya hauro ya zo ya je kasuwar duniya zai saida. Kuna ganin zai yi ne? Dagan? Eh? Ma yamshish. Ya rajil, ya rajil, iskut. Ku kama bakin ku. Yan Nijar, ku kama bakin ku. Mun yi rashin ilimi. Wanda bagwara suka saka a cikin kangi, gwarawa, bagware ɗan Mali ya saka ɗan Nijar, ɗan Nijar wayo, ya mishi ambulla. Kuna ji kusa abin da ambulla? Ambulla fa, rola ka naɗa kausu ka ce mutum ya soka da icce, ya soka ya ga yana waje. To ita ce aka, ita ce 'yan Mali suka yi ma 'yan Nijar da 'yan Burkina. Wai har da ɗaukar wai motoci shekaran jiya wai ka tura Mali, wai ka tai taimakon Mali, aka kama motocin gaba ɗaya. Wannan ba ya zo shi da stability, wannan wanda ya zo shi tura mana asiri, wanda ya zo ya ƙara arzikin ma Nijar, lalata Nijar, kuma ya tafi abin shi, dan shi ba zai zauna, zai tafi ai. Duk wanda a bayan Tchiani ya san tare zai tafiya zai yi, wallahi tafiya zai yi, zai tafi. Kuma wai tafiyar da zai yi ba gudu zai yi, zai bar Nijar, dan ba zai rayu Nijar ba, dan za a tashi shi. Amma duk inda ya tafi sai Mandar International ta dawo da shi. Zai tafi. Dan saboda yadda suke nan ba za su kai ƙasa inda za abin nan. Shi da Lamine Zeine da wane ne, wane ne, duk gaba ɗayan su waɗannan za su bar ƙasar. Za su bar ta, za ta tafi, za su tafi duk inda za su tafi, za su tafi. Dan bai da kyau. Dan ku bar cewa wai a zo ko ECOWAS, ECOWAS ma bata zo ba su da kansu, dan sun kai ƙasa inda abin ba zai yi ba. Sun kai ta inda bai. Dan wannan yaƙi da ya shigo ba mai barin su ba ne. Na terrorist nan ko, to mu ma wanda ya rayu da kansa ya rayu, Allah ya raya shi. Dan da Mali ba ta da iyaka tsakanin mu, kawai ya lalace. Wai su za su zo su yi 'yan neta da Afirka. Wai Mali, Niger, Burkina. Vous êtes où? Eh? Kun kori Turawan nan, kun kori Faransawan nan. Mu Faransa ba kori su muka so ai ba. A ba su ka'idodi. Kayan mu ne muke saidawa, bon, nous avons changé le procédé. On ne vend plus. Le contrat que nous avons signé, nous n'avons pas d'accord avec ce contrat. Maintenant, nous sommes revenus renouveler le contrat. Kazakhstan, an ce kuna sayan shi kaza, to yadda kuke sayan shi a Kazakhstan haka muke son ku sai shi a nan. In ba kwa so mun ruhe sai ni bar order ba mu saidawa, shikenan. Kuma sojojin ku suke nan kaza ne, to ba su unhwanin ku, kun ga kun da kun ga ba su da unhwani ko, to ba ku ko ɗauke sojojin ku ku maida. Kuma ambassador mu ci gaba da hulɗa, kuma hulɗa Faransa da Niger ta ci gaba, tana nan, ba abin da zai faru. Ku zo ku hana ma mutum ruwan sha, ku hana mutum abinci, ku hana mutum visit a ƙasa gaba ɗaya duniya. Kun taɓa ganin irin wannan? Eh, Dama ana cewa Nigériens sont des méchants et ils refusent à manger, ils refusent l'eau à boire aux gens. Voilà ça. Concrètement maintenant, mubasharatan duk duniya ta shaide ku da ba ku da wannan mutunci. Kun taɓa ganin da aka yi haka? Ko Afghanistan da aka yaƙi, ko abin da aka yaƙin basasa, kun taɓa ganin an hana mutum ruwa? Eh, ku zo ku bi Maliyan su zo su dora muku, su dora muku abin da su sa ku a cikin wani kangi, a cikin kwase, wai ba ku da wanda za ku je ku ɗauko kwase sai ma yau shi ne ake ɗan Niger. Amma wallahi vraiment kun ba mu kunya wallahi. Ɗan Niger ta Niger je ta Mali ɗauko kwase. Pourquoi pas Sénégal? Pourquoi pas Côte d'Ivoire? Pourquoi pas Cotonou? Mali, il connaît quoi? Qu'est-ce que le Mali connaît? Qu'est-ce que les gens là, ils connaissent quelque chose? Le Burkina, il connaît quoi? Duk waɗannan ƙasar mu suke. Yau kun mai da kanku baya wallahi, wallahi kun mai da kanku baya. Wannan vraiment le huitième république ne wannan, ba ku da unhwani sam. Wannan fata ma yanfa shi wallahi, ma yanfa. C'est pas la peine. Kai, kun ba mu aiki, kun ba mu aiki, kun tona mana asiri wallahi, kun buɗe mana zani a kasuwa gaba ɗaya. Ga tsahi kun zo kuna ta yi mubasharatan, duk duniya tana kallon ku. Kuma wai Niger 99% musulman. To wannan dai kun ba mu defet, kuma mun san ko su waye suka wannan aikin. Shi yanzu ku kuna ganin in mun ce a ware, kuna ganin za ta yi kyau gare ku ne? To a ware ku riƙe can inda za ku je ku tsayin ku, mu je mu ta islamin mu a can. Kuna tsammanin arzikin ƙasa wani abu ne? Tunda mu me muka ce a arzikin ƙasa me zai muna? Eh, tun babu shi ma ba muna rayuwa, muna noma, muna ci, muna sha. Saboda kawai wannan shirman banza, abin da baɗini wanda a ƙasa baka san inda yake ba, baɗini arzikin ƙasa wanda baka san komai yawan shi, baka san in an barkar shi ka ɗobo shi ba yadda za ka yi ka sarrafa da shi ba za ka sani ba, sai ka je ka zubar. Wa za ka je kai ba shi? Abu ne wanda zaka zinari ce zaka je ka saida a kasuwa, ko ka tai wani gari ka saida, ko ka tsallaka ka tai iyaka ka je ka saida wani gari. Ba lai Iranian in ka yanzu in ka Iranian Chad me za su yi da shi? Ko ka Iranian a Nigeria, wa zai sai maka shi? Ɗauko shi kai shi can Burkina kin da suke safartan ku, wa zai sai muku shi? Ɗauko shi kai shi Mali, in ka gwada ma wani shi ya san shi. Shirman banza, shirman ga dan maikin da ma muke dan muna ta kaba yanzu an yi motoci ma masu charger irin na portable. Mu ga tsiyar kuna ta gurin Niger dai arziki gare ku, ku kasa a dama shi duk wanda bai taba yawo a duniya ba, bai taba daga garin su, shi garin su ya yi garin kowa. Shi ne ya kai baki daga garin su, babu wani gari sai garin su, daga duniya garin su ne kawai a gari. Allah dan jahili tir.
To fa ana wata ga wata. Mai sauraro, wannan rahoto daga jamhuriyar Nijar dai muke ɗauke da shi a yanzu haka. Kamar yadda kuka ji a karan farko, wannan bawan Allah dai ya caccaki shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani, inda yake faɗan al'amura dai da dama akan Janar Abdurrahmani Tchiani da kurakuransa, da kuma bawa shugaba Muhammad Bazoum da Isufu goyon baya, kamar yadda dai kuka ji ya bayyana ra'ayinsa. To mai sauraro, za mu so mu ji daga gare ka ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana dubbannin saƙonni, kamar yadda kuka ji wannan ɗaya daga cikin masu turo mana saƙonni ne yadda muka kawo muku wannan saƙo. Za mu so mu ji wani rahoto daga gare ka mai sauraro tare da tsokaci akan wannan batutuwa ko wani abu ma dai na daban ta hanyar audio ko bidiyo, ma iya jin wannan rahoto naka daga gare ka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya kuma zaunar da jamhuriyar Nijar ɗin lafiya, ƙasashen Afirka da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Muna roƙo Allah ya shige mana gaba, ya yi mana gamdakatar. Addu'a dai tare da riƙo ga Ƙur'ani da hadisi shine mafita da dukkan yankunan al'ummar musulmi, domin ba mu abin da za mu iya in ba mu kai kukanmu gurin Jalla wa Azza mai kowa mai komai ba, domin magana ta gaskiya ta lillahi wa rasulihi, babu wani wanda zai mana sama da Allahn da ya yi halicce mu kuma ya ba mu ikon numfasawa. Don haka mu roƙe shi Allah ya tabbatar mana da jagoranci na gari da shugabanni na gari, sannan kuma ya gyara mana halayen shugabannin namu idan har masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ga ka ga su. Haka zalika masu ƙoƙarin zalunta al'umma su ma dai Allah ga ka ga su. Wannan dai roƙo ne da fata a gare mu ga ka wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro, za mu so mu ji daga gare ka. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Bi salam, a huta lafiya daga Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.